الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وعن عطاء في قوله تعالى.
An karɓo daga Imama Ada'u, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa a cikin fassara faɗin Allah madaukakin sarki:
في قوله وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli.
أي إلى كتاب الله.
Ai kuma da duk lamarin ku zuwa Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Duk sanda kai jayayya akan wani abu aka kasa ganewa, to a koma Qur'ani da hadisin manzon Allah, za ku samu mafita a cikin su. Malam Ada'u ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, ɗaya ne daga cikin manya-manyan kibaru tabi'ina, wanda aka ce kullum da daddare baya iya sa haƙarƙarin sa ya kwanta sai sallah raka'a 100, kuma a ƙarshe yake faɗa Allah ya ɗauki ransa yana mai sujada. To haka ku aka yi ranar da ya sallah daren ƙarshe, a raka'a ƙarshe, a sujadar ƙarshe, Allah ya ɗauki ran nasa. Imamu Ada'u kenan.
وقال الشافعي.
Al-Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
ليس في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا اتباعها.
Kaji ba, Imamu Shafi'i ya ce ai babu wani abu da ya rage a sunnar Annabi in ba biyayya ba. Ba wani kwaskwarima ko gyaran fuska da za ka yi mata, illa kakka da sunna ka bi mai manzon Allah ya ce ai ya Annabi ya aikata kaza, sai a tsaya a yi shi. Wani yana maka tsantsar yanda bayan Allah salafu na ƙwarai suke tsakaninsu da sunnar Manzon Allah, da riƙe Annabi da riƙo da sunnar Manzon Allah. Tare da cewa Imamu Shafi'i, Allah ya ƙare da gare shi, almajiri ne ga Imamu Malik, almajiri ne ga Imamu Malik, wanda yana faɗa cewa ja'altu malikan hujjatan baini wa bainal lahi. Yace Allah ka shaida na sanya Imamu Maliku hujja ta tsakanina da kai. Duk sanda aka ce min Imamu Maliku ya ce kaza, ko ya rawaici abu kaza, ko ya aikata kaza, ya ce to ni da zan je lahira ko babu hadisi zan aikata wannan abu, kuma da zan je lahira Allah ya tambaye ni, zan ce da Allah Maliku na gani yayi. Saboda yadda Imam Malik, Imam Shafi'i yake ganin girma da alfarma ta Imamu Maliku. Wanda Imam Shafi'i yana ɗaya daga cikin gaggagaggan almajiran Imamu Malik, wanda shi ya karɓi waɗa wajen Imam Malik a takaitaccen lokaci da bai haura kwana 7 ba ya haddace Muwaɗɗa. Zaman da ya wajen Imam Malik kwana 40 an gama sauke ta, amma ya ce shi ya haddace ta a kansa da kwana 7. Farkon zuwansa mahaifiyarsa bayan wafatin mahaifinsa ne ta wajen Imam Malik zuwa Makka. Ya je sami Imam Maliku ana karatun hadisi, ya shiga cikin da'ira ya zauna daga baya. Imam Maliku yana ta wasa da hannu haka, sai bayan an idar ce kai bawan Allah zo, hala ba mutumin Madina ba ne. Ya ce i ba anan nake bace, gaskiya na kana wasa ana magana hadisin manzo Allah. Duk yan Madina suna da wannan ɗabi'ar ta hali da girmamawa ga manzon Allah, in ana magana Annabi ba sa iya motsi. Hala kai daga jazira ka zo? Ya ce i daga Makka na zo. Ya ce ai ni ma ba wasa nake ba, ina rubuta abin da ka faɗa ne. Ya ce ina kake rubuta? Ce a tafi ina. Ce mu gani. Imam Maliku ya karɓa bai ga komai ba. Sai to ai ban gani ba. Sai ce eh ai ni na ga abin da na rubuta. To me aka yi? Yace ka karanta hadisi guda 17. Hadisin farko da kace daga wani, daga wani, daga wani, daga wani zuwa wani, kace Annabi ya ce. Na biyu kaza, na har guda 17. Yace shine hadisin da kai mana a yau, ina rubutawa a hannuna dan in gane. To kaga babu karama, Imamu Shafi'i karama ya nuna ana dan dai ba sahabi ba ne ba, almajiri daga ne Imam Malik ya shiga da shi cikin gida, shike ne kuma cikin hassawan almajiran Imam Malik, saboda wannan baiwar da Allah tabaraka ta'ala ya bashi. An haife shi 150, ran shekarar da Imam Abu Hanifa ya yi wafati, a shekarar aka haifi Imam Shafi'i. Shi ne ake cewa Imamu ya tafi, Imamu ya dawo. Kuma duk buwa yadda Imamu Shafi'i ya a duniya bai haura shekara 54 ba, dan shekara ta 204 Imamu Shafi'i ya wafati, yana da shekara 54. Kuma duk almajiran Imamu Maliku babu wanda Imamu Maliku yake ji da shi kamar Imamu Shafi'i. Dan yana jiyar rashin lafiyar ƙarshe da aka ce masa ga almajiran da suke kula da Imamu Maliku, da Imamu Shafi'i ya shigo sai suke cewa ba za ka samu damar ganin Imamu ba saboda yana jin jiki. Sai ce to ku je ku gaya masa Shafi'i ne ya zo ya duba shi.
Imam Malik yana kashin gida sai ya tashi ya ce ga wanda nake jira ya zo. Ya ce kuma ku sani ajali na ya kusa, na yi roƙon Allah kai ya kashe ni sai na haɗu da Shafi'i. Sai Imam Shafi'i ya shigo, suka gaisa da Imam Malik, ya ce kuma kowa ya fita ya bashi. Suka gaisa, suka yi maganganun da za su, aka yi wa juna ƙarin juna, aka yi wa juna ta'aziyya. In babu waliyai to nan sun amsa sunan su waliyai. Imam Maliku da Shafi'i ya fito ya tafi. To tun daga nan ba ƙara haɗuwa da Imam Maliku da Imam Shafi'i ba, iya sallamar da suka yi kenan. To bayan dawowarsa ya zo ya rubuta, yana rubuta wani littafi a Ikhtilafu Malik wa Shafi'i. To a wannan littafin aka kashe Imam Shafi'i. Wanda suka zo yan baya, yan zafin kai, daga mutuwar Imam Malik aka riƙa ɗauko rigar Imam Maliku ana gogawa a jiki, su ne muta'assibuna bi Malikin. Imam Shafi'i ya ce a ba wannan ne abin da za ku yi Imam Malik ba, ina fatawoyin Imam Maliku da ya bari a amana ga al'ummar manzon Allah, ai su ya kamata ku tattaro ku zo a yaɗa su a nashara su, ilimin sai ya watsa a duniya. Suka ce a dan kai ka kana da ilimin ne shi yasa kake so a zo ai wannan ka cinye, mu za mu riƙe iya kayayyaki na Imam Maliku da makarantarsa da gurinsa, amma ba za a motsa ilimin nasa ba. To wannan yana rubuta littafin sa Ikhtilafu Shafi'i wa Malik, matsalolin da Imam Malik da Imam Shafi'i suka samu saɓani tsakanin malami da ɗalibi, amma bai sa ya raina malaminsa ba, malamin bai sa ya ji haushin ɗalibinsa ba, an samu saɓani. Imam Shafi'i yake rubuta wannan, ya gama rubuta sai ga to ai shi a matsayinsa bai kamata ya gabatar da sunansa akan sunan malaminsa ba. Saboda haka sai ya canja daga ikhtilafu Shafi'i wa Malik, sai ya canja ikhtilafu Malikin wa Shafi'i, sai ya kawo sunan Imam Maliku a farko, nasa a ƙasa, saboda yana ƙasan Imam Maliku don girmamawa. Wanda yake cewa na sanya Imamu Maliku hujja tsakanina da Allah, ko me na ga Maliku yayi ba da buƙatar sai ya bani nasi a kansa, in ji Imamu Shafi'i. Allah ya kare da gare shi. To ya ce to ai babu wani abu da ya rage a sunnan manzon Allah in ba biyayya ba. Kana ji an ce maka hadisi ya inganta, idza sahal hadisu fa huwa mazhabi, da hadisi ya inganta ne shine tsari na kawai.
وقال عمر رضي الله عنه.
Sayyidina Umar Allah ya kare da gare shi ya ce Ya je aikin haji sai ya kalli dutsen Hajarul Aswadi.
ونظر إلى الحجر. إنك حجر لا تنفع ولا
Ya ce kai fa dutse ne da baka amfani ko baka cutar da kowa.
ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك.
Ba dan dai na ga annabi ya sumbance ka ba, da ni ma ba zan sumbace ka ba. Kaga tsantsan koyi da annabi kenan. Kawai so yake yi mai annabi yayi, annabi ya sumbata shi ma zai sumbata, da fa'ida ba fa'ida oho annabi da iyayi, saboda tsantsan biyayya su ga sunnan manzon Allah.
ثم قبله.
Sai na Umaru ya sumbace shi. Yine sai na Ali abin da aka faɗa a jiya ko shekaran jiya.
رؤي عبد الله بن عمر رضي الله عنه ناقته في مكان.
Fasu'ila anhu faqal, an tambayi an ga Abdullahi dan Umara yana kewayo da taguwarsa a wata zaza, ta ga yana kaiwa yana komowa da wannan taguwar tasa. Sai aka tambaye shi.
فقال لا أدري.
Sai ya ce Wallahi ban san dalilin da yasa nake haka ba.
إلا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعلت.
Na ga dai annabi yana yi da muka zo za mu gita, ya tsaya ya kewaya da taguwa, ya kewaya ya je ya dawo, ni ma shi yasa nake yi, amma ban san me dalilin da yasa annabi yayi ba. Kan ku tambaye ni wani dalilin annabi yayi abu, me ya hikima a ciki ban sani ba, me yasa annabi yayi ban tambaye shi ba, kawai yayi ni ma bara na yi. Su sahabbai suna da i'tiqadi mai kyau a cikin annabi, kuma suna gane abin da yake khususiya ta annabi wanda ba za su iya yi ba, ko suna gane abin da yake ya halatta in annabi yayi kowa ma zai iya yi, suna ganewa saboda ƙarfin idraki da imani.
وقال أبو عثمان الحيري.
Abu Usman al-Hiri yana daga manya-manyan sufayi, yake cewa
من أمر السنة
ala nafsihi qawlan wa fi'lan daga bil hikmati, duk mutum da Allah ya azurta shi yayi amfani da sunnar annabi ɗaya ko biyu, in dai yayi to Allah zai taimake shi ringa magana cikin hikima, zai taimake shi riƙa magana cikin daidai cikin hikima. Amma in dai zai riƙa wasa da sunna, sai wanda ya ga dama zai zaɓa, sai wadda ta zama ta amore ce, a ci mutuncin suwa na a kabba hasuwa ne, ita zai riƙa kalla, to da yayi magana sai ka gane cewa ashe wannan kungurmin jahili ne kuma kidahumi, saboda Allah ya toshe basirar tasa.
ومن عمر الهوى.
Kaji ba, wanda duk zai riƙa tsora wa kansa son zuciya a cikin al'amuransa, ga gaskiyar ba zai iya faɗarta ba, sai dai ya ƙoƙari ya kawo abu na son zuciya. To na daga bil bid'ati, wallahi bid'a zai ta faɗa, ba zai ta faɗin gaskiya ba. Duk abin da zai faɗa sai ka gane cewa akwai son zuciya a cikinsa. Yanzu ana yaƙi tsakanin musulmi da kafiri, har musulmi ya ce yana goyon bayan arni saboda Allah, kuma a tsarin addini. Wannan tantagaryar kafiri ne, wannan musulmi ne mai sabo, sai ake yin faɗa, ko faɗan da ya haɗa da addini. Dan Allah, ɗan sunnawa zai bi baya? Ina kyautata musulmi zaka goyi baya. Sai na Umar ya zo ya tara ana faɗa da wani musulmi da wanda ba musulmi ba, kawai daga hannu ya zabga wancan kafirin mari. Aka ce ya ce ai na san musulmi ba zai cuce shi ba, saboda yaƙini musulmi ba zai cuce shi ba, saboda yadda cewa wannan musulmi ne, ko da yana da saɓon Allah, amma dai yana ɗaga tutar la ilaha illallah, kuma yana sallah biyar, ya yadda da annabi Muhammadu. Shikenan, wancan ku tantagaryar arne ne, bai taɓa yadda da musuluncin ka ba. Ina za ka goyi da bayansa? Ina za ka yi ma murna wai ana cin nasara a kansa, wai nasara ake yi akan musulmi? Ina za ka yi wannan bayanin dan Allah? Ka mai da hankali, kai addu'a musulunci Allah ya karfafe shi, karya kafirci. Yanzu ana karya wannan ƙasar, to shikenan, inda ake tsotsar alkhairin ita ce Saudiya, to ai nan za su hara. Dama irin ce ta toshe musu ido, ita ce ta rage musu, ita ce mai makamai kuma ake tsoronta, ta zama kadangaren bakin tulu. Sai aka zo duk aka kewaye ta, to suna durkushe ta, to wayannan ƙasashen kuma na musulmi za a jiro. Shekara ne yanzu gashi an kai wrestling, menene, gidan shaye-shaye, wane ne wane ne, duk Saudiya, gidan waye, duk gashi nan an kai musu. A hankali ana ta kakkai musu menene abubuwa na ɓatanci da giya duk ta haramta, mata su tuka mota, a yi kaza, a yi duk abubuwa ga suna, kuma sun karɓa. Allah ya kare mu. Saboda haka musulmi in ya aiki da sunnar annabi, to Allah zai datar da shi ya riƙa magana da hikima. Amma in ya bauɗe da son zuciya, Allah zai nuna tsaraicinsa. Allah ya kare mu.
وقال سهل التستري.
Al-Imam Sahal bin Abdullahi Tustari, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
أصول مذهبنا ثلاثة.
Mu tsarin asalin mazhaban mu, tsarin mu na sufaye, abubuwa ne guda uku, in ka riƙe su to kai ne sufi.
الاقتداء بالنبي
Sallallahu alaihi wa sallama. Sa'ad ya ce farko in ana so a ga sufi, to wanda yake yana koyi da manzan Allah a wajen maganganunsa da ayyukansa, to wannan shine sufi. Alama ta farko da za a ga sufi da ita, a gan shi yana bin annabi.
بالأخلاق والأفعال.
A wajen ɗabi'o'i da halaye da aikinka, a ga kana kwaikwaita manzan Allah. In dai kai sufi ne, ka amsa sunan sufi, to a ganka akan gwadaban manzan Allah. Amma kana sufi a ga ka bauɗe wa tsarin Allah, wallahi ba sufanci kake ba, wallahi ba sufanci kake ba.
والأكل من الحلال.
Na biyu, in dai sufi ne, za a same ka kana cin halal. Cin halal. Shi yasa in dai za ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya sai an gaya maka, kuma haka sauran ɗariƙun ma, kula da biyayya ga sallah akan lokaci, biyayya ga iyaye, cin halaliya ko dole sai an gaya maka.
وإخلاص
Wanda mu Shehu Tijjani har tsuntuwa ma hana waye a cikin ɗariƙa, ya ce bai halatta ɗan ɗariƙa ya tsuntuwa ba, domin tsuntuwa datti ne na wani. In ka ɗauka za ka yi ta yawo da shi sai ka shekara kana ta yawo da cigiyarsa, to kar kai wannan ma tsuntuwar, baka kuma san dalilin da ya sa ma yadda wannan abun ba, bare shan taba. Duka ya hana abubuwa wanda za ka samu safa'i tsakaninka da Allah. To sufi sai ya zamanto ya kula da cin halal ɗinsa.
وإخلاص النية في جميع الأعمال.
Sai kuma kyakkyawan niyya a cikin dukkan ayyukanka. Duk aikin da za ka yi, ka tsarkake zuciyarka. Wa ma umiru illa li Abdullah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Wajibi ka zama hanifi, mai sauƙin addini, mai sauƙin aƙida, sannan mai haƙuri da bin Allah. Ka ci halal ɗinka, sannan ka yi iya ƙoƙarinka wajen wato biyayya da kwaikwaita manzon Allah. Shi yasa zaka ji bayan Allah suna faɗa wa sana ilahi nafsiyar dahar la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza.
Ni Allah ya tsare rayuwata kwata-kwata, ba za a ga na bauɗe da tafarkin da annabi ya zo da shi ba. Tsawon zamani na Allah ya tsare min rayuwata, ba a ganin ina aikata abin da ya saba wa manzon Allah. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce ina bugan ƙirji kuma ina nema a duniya ina faɗa, tsawon rayuwata Allah ya tsare ni bana saba wa manzon Allah. Yace wa hal absarat aynaka misli sa'iran suluki wa jazabi wal ulumu fiyudu. Kai ka taɓa ganin mutum wanda Allah ya haɗa masa irin abin da nake tare da shi ɗin nan yanzu? Ga zahiri, ga baɗini, ga ilimin shari'a, ga ilimin haƙiƙa, amma wani baya rinjayen wani. To haka ake son sufi, ka cika da Allah, sannan kuma zuciyarka cike take da manzon Allah. Allah alhaqiqatu kenan, manzon Allah kuma ash-shari'atu. To ba wanda yake rinjayen wani a tare da kai. To shine ka cika mai imani. Kuma wannan shine asalan sufaye. Shi yasa a irin wannan al-Imamu Ibn Taymiyyah al-Harrani yake faɗa cewa waɗannan sufaya lahum ilhamatu, ya ce tablugu darajati ma fi sahihaini. Ibn Taymiyyah a duba fatawa ya ce wallahi sufayen nan da kake gani suna da wata ilhama da in Allah ya sa ya yi musu kimshe a zuci suka faɗi magana, kai ka ce Buhari da Muslim ne a cikin ta suka faɗa, saboda ƙarfin maganarsu. Ya ce kuma Allah yana tsarkake harshensu da faɗin gaskiya. Ya ce a cikinsu, ya ce amsalu Junaidu, al'imamu Junaidu, ya ce misalinsu shugaba wanda ake cewa sayyidu ta'ifati shine Imamu Junaidu. Sai ce wa Abdulkadir Jilani wa atba'ihi, ya ce da kuma Sidi Abdulkadir Jilani da makamantansa ko da mabiyansa. Ya ce waɗannan mutane ne rabbaniyai na Allah, wanda Allah yakan sauka a harshensu su faɗi gaskiya kuma su aikata gaskiya. Ibn Taymiyyah shi yasa har wani ma yayin littafi Ibn Taymiyyah min zawiyatin ukhra, ya ce yau ga Ibn Taymiyyah kuma a da'irar sufaye, ga Ibn Taymiyyah ya shigo da'irar sufaye yana faɗar gaskiya tare da tsananin ƙiyayyarsa ga sufaye, amma yau gashi Allah ya motsa shi, an daka hullahu allazi an daka kullu shay'in, ya motsa shi sai da ya faɗi gaskiya. Kuma ya yarda da sufanci harka ce mai kyau ta tsarkin zuciya, domin ya yi littattafai ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya yi littafi As-Sufiyatu wal Fuqara, littafin sa ne da ya rubuta, ka duba ka ga maganganun da ya gaya su da Abdul Qadir. As-Sufiyatu wal Fuqara sunan littafin sa kenan. Sannan ya matsa ya ƙara yin wani littafi Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaytan. Yace bari an gaya muku bambanci, akwai waliyai na Allah, ya kawo amsali Sidi Abdul Qadir din. Yace akwai waliyai na Allah, sannan akwai waliyai na shaitan, wanda shaitan ne yake jibintar lamarin su, akwai wanda kuma Allah ne yake jibintar lamarin su. To shi yasa tasawufi abu ne tabbatacce kuma abu ne ingantacce wanda bayan Allah suka ɗoru a kansa suke bin Allah a cikinsa. Kuma ko mu a nan ƙasar tamu, duk wanda ya yi addinin musulunci a yau to yana cin arzikin sufaye ne. Kai ba a iya Najeriya ba, a mantikar Afirka gaba ɗaya, duk wanda ya yi musulunci to yana cin arzikin sufaye ne. Duk wanda zai ba da tarihi ya karanta maka tarihin kafuwar musulunci da wanda suka cicciɓa addinin musulunci, suka ɗaga musulunci, aka ji musulunci a nahiyar Afirka, to zai gaya maka sufaye ne. In ka ɗauki sai Muhammadu Sanusi Alkabir, sai di Muhammadu Sanusi Alkabir, ka ɗauki Ibn al-Arabi, ka ɗauki Mukhtar al-Kunti, ka ɗauki Shehu Umar al-Futi, sai ka zo nan ka ɗauki Shehu Usman bin Fodi. Duka waɗannan mujahidai ne wanda duniyar musulunci ta yadda a Afirka suke. Ibn al-Arabi ad-Darqawi nake nufi, ba Ibn al-Arabi wancan ba, ad-Darqawi, wanda an yi ittifaqi waɗannan inda Ana rubuta suna da jini a musulunci, to sun rubuta sunansu da jini a cikin addinin musulunci. Yanzu a wannan ƙasar tamu akwai wanda zai jahilci jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo? Shi kadai ba ke ce Shehu Mujaddadi, wanda saboda girmansa da ƙimarsa mu a nan ko sunan Usmanu ba a faɗa saboda shi, sai da ce Shehu, saboda girman aikin da ya. To daga wajen Gambia in ka ɗauko zuwa Senegal, zuwa wato Mali, su Burkina, ka shigo har wajen Nijar, babu wani daɗi ga Allah irin shi Umar Futi. Shi ko ba Tijjani ne wannan, ko ba Kadiri ne. Saboda in dai addinin musulunci ya tsaya a Afirka, to da sufaye ya kafu. Wallahi duk wanda ya sallah, sufaye suna da alheri a cikinta. Duk wanda ya ce shi mai da'awa ne, mai kira zuwa ga Allah, wallahi sufaye ya rabu. Su ne iyayenmu, su ne jagororinmu. Ulaika aba'i fa ji'na bi mislihim. Wayannan su ne jagororin da suka jamu zuwa ga Allah, ko muke tsaye akan tafarkin nan nasu na bin Allah da tsayuwa a tafarkin Allah da neman tsarkin zuciya a cikin Allah. Duk wanda ya karanta tarihi zai ga, ko ka ɗauki da'awatul fodawiyya, da'awar Shehu Usmanu ta da'awatul fodiyya da aka yi, hatta rubuce-rubuce kai ilimin hadisin manzon Allah, in aka ɗauke gudunmawar da sufaye suka bayar, billahi lazi la ilaha illa hu, sai ilimin yayi rauni. Sufaye, ka duba ishabatu sufiyya haula ahadisin nabawiyya, yadda sufaye suka yada ilimi, suka yada addini. Wani mustashrik yana rubutu, yace wallahi rubutu da yayi da ƙasashen duniya da ya shiga, musamman can yankin Ashiya, can ƙasa Ashiya, yace duk inda ya je sai ya je ya tarar da akwai sufi ya riga shi zuwa, har ya kafa addini a gurin. Ya gama rubutunsa, ya gama kewayawa, ya ce in dai maganar addini ake da ɗaukar addini da dakonsa da yawo da shi a isar da shi, to sufaye ne wannan akan gaba. So da in kai sufi ne, ga alamomin sufaye: biyayya ga manzon Allah, cin halaliya, yin aiki dan Allah. Shikenan, wayannan ɗabi'o'i guda uku ɗauke su ka rataya su a wuyanka, kai abin duk da za ka yi dan Allah, kuma ka tsaya neman halal ɗinka da gaske da gaske. Shehu Jani ce in ba ku samu halal tsantsa ba, fa alaikum bil mutashabihi. Shehu Jani ce to sai ku nemi mutashabihu in halal tsantsa ba ta samu, dan za a zo zamanin da wallahi halal ɗin ba za ta samu ba, in ji Shehu Tijani. Ya ce to in ba ta samu ba, sai ku nemi mutashabihu. To ya mai mutashabihu? Shi mutashabihu shine yanzu misali in sa ka aikin gini, zo ka gina min nan ɗakin ko nan gida, ka zo ka sha wahala, ka yi ni kai aikin ka, ka gama, yamma ta na dawo in zo in ɗauki kuɗin ka in baka. Halal ka ci ko ba halal ba ne? Eh, halal ne ko ba halal ba ne wannan? Ka ga halal ne a zahiri ko? To shin ka san yadda na nemo kuɗin da na baka? Ka sani ta halal ne na nema na zo na biya, ko da haram na nemo na zo na biya ka? In ka tabbatar tsantsar halal ce na ci, to yanzu abin da na biya ka halal ne. Idan ko ba ka da yaƙini, to mutashabihu ne. Yanzu kai mutum zai zo ya baka kuɗi, kai masa aiki, ka ce tsaka ga min gaskiya tsakaninka da Allah, halal ne ko ba halal ba? Za ka yi masa haka? Ai a guje za ka karɓa ma kana munna ko ai kai ka ci halal ɗinka. Kyau jiya nace mutashabihu kenan. Ba ka da yaƙini ya sami wannan ɗin ma da ya zo ya baka. To shi yasa yana daga tsantsar sufaye ka tsaya ka nemi halal ɗinka kuma ka ci halaliyarka. Allah ya bamu.
وجاء في تفسير قوله تعالى:
Ya zo a cikin fassara faɗin Allah madaukakin sarki: Wal amalu salihu yarfa'u.
والعمل الصالح يرفع. أنه الاقتداء
Bi rasulil amalu salihu da Allah yake karɓa, yace shine koyi da manzon Allah. In kaga Allah ya karɓa aikinka, to ya duba ya ga annabi a cikin sa. Amma duk aikin da kai ba ya daidai da na annabi ba, to wannan abin aikin yarwa ne, abin jefarwa ne. Saboda haka duk abin da zaka yi, iya ƙoƙarin ka ka kwaikwaita, ka tsaya a gurin da manzon Allah ya tsaya, tsaya gwadaban da annabi. Malamu Shubra yana faɗa: idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. In annabi ya tafi, ina tafi. Wa in halla yawman, in ya tsaya, Fal masiru ba'idu, ba ni ba in ƙara gaba, ba ni ba ƙara gaba. Sai ka zamo irin haka, linzamin kai na hannunka, da zarar an bauɗe wa manzo Allah to ƙyale mutum kawai. Da ya kabi manzo Allah shine kadai abun koyi. Wa in tudi'uhu tahtadu. To in kaga Allah ya karɓa aikinka, ya duba ya ga annabi a cikin sa. Ko bacci zaka yi, annabi ya koyar da yadda za mu yi bacci. In zaka fito daga gida, annabi sai da ya koya mana. In zaka shiga wani ɗaki, annabi sai da ya koya mana. Komai naka ka bai da shi Muhammadi. Ya annabi yake sa takalmi yake cirewa, ya annabi yake sa kaya yake cirewa, ya yake cin abinci, ya yake komai. To abin da ake buƙata kenan a matsayinka na masoyin annabi wanda ka rataye rigar sufaye. Amma ai mu'amala da kai a ce ni tsoro nake in ba wani kuɗi na, kuma kana yawo da carbi, to da Allah ka ale mana tarbin mu, aje mana tarbin mu.
وحكي عن أحمد بن حنبل.
Amma kaito daga Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya kare da gare shi.
قال.
Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda shi wafatin sa 141 a wata ruwaya, 141 sannan Imam Ahmad ya bar duniya, shine khamisul a'immati, a rabiul a'immati. Daga Imam Abu Hanifa sai Imam Malik, sannan Imam Shafi'i, sai kuma Imam Ahmad bin Hanbal. Wannan shi ake mazhaban Malikiyanci ko mazhaban Shafi'awa ko mazhabar Hanbaliyawa ko mazhabar Hanafiyawa. Wayannan su ne mazahibul arba'ati wanda madarul Islami yake tafiya a kansu. Za ga kamar Saudiya kaga su Hanbaliyawan ne, suna la'akari ne da mazhabar Ahmad bin Hanbal, shine wannan Imam Ahlus Sunna. Misra zaka ga suna ta'alluki da mazhabar Shafi'awa. Mu kuma nan Najeriya muna amfani da mazhabar Malikawa. Sai yanzu da aka samu wasu 'yan bani na iya suke so su ɗauko mazhabar Hanbaliyawa su cakuɗa mana ita a mazhabar Malikawa. Shi yasa sai ake ta ganin addini yana rikicewa, wancan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza. In ka isa ka je Saudiya ka ba da wata fatawa ba da Hanbaliyancin ba, ka ga yadda za su yi maka. Amma dole a istiqama, a tsaida muwajjaha ta al'umma a fuska guda ɗaya. To amma yanzu sai kawai mutum ya je ai karatunsa, ya koyi mazhabar Hanbaliyawa, ai musulunci ce, kawai sai zo cikin Malikawa ya ce zai ɗabbaka ta. Imamu Shafi'i ya je wajen Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, ya yi sallah a masallacinsa, yana ɗaga hannu ya kabbara Allahu Akbar, sai Imamu Shafi'i ya saki hannunsa. Wanda Imamu Shafi'i har littafi ya yi akan kabadu, amma da ya je gaban Imamu Abu Hanifa ya yi sallah sai ya saki hannunsa. Ana idar wa almajirai suka ce, ya Imamu, ya haka kuma? Sai ce ladabi nake ga Imamu Abu Hanifa. Shi ya tafi akan cewa sadalu shine gaba akan kabadu, to ba zan zo gabansa cikin masallacinsa in yi masa kabadu ba, tare da cewa fa ya mutu yana kabari. To da girmamawa a gare shi. Kai kuwa so kake gano ma wani hadisin da ya saba malaman unguwarku ka fito da shi dan ai ta cace ku ce akan ka, ai gashi ya faɗa abu kaza, ai to ai hadisi ne, su ne ban sani ba. A kai ne dai jahili yanzu ka gano. Ka san shi dan koyo in ya hau abu mannewa yake ce zai gudu ko wai gani yake gudun da yake yi wai shi ne iyawa. A nan kuwa ya halaka sai yake tafiya a kai. In ya iya sai ga hankali yake tafiya, in ya zo nan da zai sa sigi ne sa sigi ne, inda zai tsaya sa, inda zai rage ya rage, to ya iya abin hawa kenan. Amma dan koyo ba, to dan koyo ne a addini, da ya gano sai zai ce ai yanzu ga sai ga mutum yana dunkula hannu zai sallah. Dan koyon addini ne shi, yanzu ya zo gurin yanzu ya gano wannan matsala, duk malamai sun gama buge ta, babu ita, babu asalinta a cikin ta, ta ba ganta a cikin fiqh ba. Jalsatul istiraha babu ita, dan haka malaman fiqh ba su yarda da ita ba, su yi aiki da ita ba, hadisin ta bai tabbata bai inganta ba wajen malaman fiqh. Eh, sun ajiye shi kurum, ƙyale ta, ba ita ce a malikanci ba, ga abin da Malikawa suke yi. Kana so ko ba alfiya ta dan cewa Abdullahi dan Fodiyo. Amma da mutum ya dan abin nan shikenan sai zo dan ya tada hankalin mutane. To ga Imamu Shafi'i, ga manyan bayin Allah yadda suke girmama kansu, suke martaba mutuncin junansu.
قال.
Yace Imamu Ahmad bin Hanbalin, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, yana cewa ba dan Imamu Shafi'i ba da ya rasa ilimi 100 a cikin ilimai da Allah ya bashi, da ya rasa ilimi 90 a cikin hadisi. Yace haɗuwarsa da Imamu Shafi'i ta ganar da shi ma'anar hadisan manzon Allah. Shafi'i ya riƙe shi ya ce wallahi Ahmadu ba dan kai ba da ne asarar hadisai da yawa daga cikin hadisan manzon Allah. Shi wannan malamin fiqh ne, shi kuma wannan malamin hadisi ne. Domin asalin wanda ya tsaga rigar ilimin usulul fiqh shine Imamu Shafi'i.
Wanda ya fede ilimin hadisin manzo Allah, shi kuma aka gano hadisan ma, shi da Imam Ahmad bin Hanbal. To daga sai aka haɗu, wannan malamin wannan ne, wannan malamin wannan ne, wannan yana zuwa gidan wannan ya koyi karatu, wannan yana tasowa ya zo gidan wannan ya koyi karatu. Haka suke. Imam Abu Hanifa, a Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i, Allah ya kare da a gare su. To haka suke girmama junansu, suke ganin kuma martabar kansu da baiwar da Allah ya ba su.
قال
Imam Ahmad bin Hanbal ya ce,
كنت يوما مع جماعة تجردوا ودخلوا الماء.
Ya ce wata rana ina tare da abokanai na, a halin bai kai munzalin balaga ba fa. Bai kai munzalin balaga ya balaga ma'ana a ilimi duniya ta san shi ba. Irin da abokansa sun fito, sai ya ce sai aka tuɓe aka faɗa ruwa, irin gulbi na ruwa da ake shiga. Yanzu irin wannan kwararrakan duk bamu da su ko? Duk sun yi nisa, duk an cike guraren. Da ku ɗan guri kaɗan sai ga kamar to ɗan fadama ko ɗan ruwa ko inda yara ke zuwa a yi wanka a gari ko a unguwa. To yanzu duk babu irin wayannan. Ya ce to mun je sai muka tuɓe, suka tuɓe kaya za a yi wanka.
فاستعملت الحديث.
Sai na tuno hadisin annabi.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بمئزر.
Wanda ya imani da Allah da manzan Allah, in ji manzan Allah, hadisin da Tirmidhi ya fitar da shi, ya ce kada ya shiga ɗakin wanka sai da mayafi ko wani zani a jikinsa. Kar ka fito daga ɗakinka irin yadda arna suke yi. Daga ɗaki in zai yi wanka sai ya tulle sun kilkil, sai ya rato shawul a wuya. Haka zai taho da botikinsa na ruwa, zai taho ban ɗaki, ko da ban ɗakin fa yana wajen gidansa, haka zai taho tsirara. Sai ce to ni sai na tuno hadisin annabi, ya ce wanda ya imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, kada ya shiga ɗakin wanka tsirara. In zai shiga, ya shiga da ɗan kamfai da mayafi a jikinsa ya ɗaura, sai in ya shiga ban ɗakin sai ya cire. To shi kuma wannan ma ruwan za a faɗa, shikenan sai kowa ya cire kayansa ya faɗa cikin ruwa tsirara.
ولم أتجرد.
Ya ce ni sai na ki cire kayana saboda wancan maganar da na tuno annabi ya hana, sai na yadda annabi ya hana kuma na hannu.
فرأيت تلك الليلة قائلا لي.
Dan Allah ku tara hankali ku ci. Imam Ahmad Allah ya kare da gare shi ce a wannan daren sai ne mafarki ana cewa da ni, Kai Ahmad, kai farin ciki, ina taya ka murna.
يا أحمد. أبشر. غفر لك.
Hakika Allah ya gafarta maka duk zunubanka saboda wannan sunna guda ɗaya da ka kamanta ta annabi. Wannan sunna ƙauliya da kai aiki da ita, to Allah ya gafarta ma zunubanka baki ɗaya.
نعم. وجعلك إماما يقتدى بك.
Kuma daga yanzu yau ɗin Allah ya matsa ka shugaba a duniya. Za a yi koyi da kai ila yawmin kiyamati, za a dinga binka saboda wannan sunnar da ka kiyaye wa annabi ita.
قلت من
Imam Ahmad sai nace da Allah waye wannan yake min wannan bisharar?
قال جبريل.
Yace mala'ika Jibrilu ne. Jibrilu ne ya zo min. Shi ma nan wahayi Jibrilu yake masa? Shi ma nan wahayi ne Jibril ya kawo wa Imam Ahmad bin Hanbal? Shi ma Imam Ahmad dan bid'a ne? Shi ma Imam Ahmad din dan ya ga mala'ika Jibril ya zama makareci kenan? Shi ma Imam Ahmad din dan ya ce Jibril ya zo ya masa bishara yayi ƙarya kenan? To a san abin da ake faɗa. A ƙiyayya ce kullum ake wa sufaye, da an ga wata karama Allah ya ba wa sufi ita shike nan sai a ɗauki duniya za ta haɗe sama da ƙasa, ai ga abin da suke cewa. To ga Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, shi ya yi mafarki da mala'ika Jibrilin ga abin da ya ce masa, kuma ga kalmar da Jibril ya gaya masa. Shi Imam Ahmad bin Hanbali, Allah ya kare da gare shi. Saboda haka kamar yadda muka faɗa a baya a karatunmu na wannan shekarar, ana ganin mala'ika kuma ana jin maganar mala'ika. In Allah ya hore maka ganin mala'ika ba mustahili ba ne ba. Zamanin sahabban manzo Allah an kawo kisa, alƙalidi ya kawo mana, to nan ma yana yin dajiya da ita cewa ga wani mutum ɗaya daga cikin masu kamanta sunnar annabi, ƙarfin imaninsa da ya riƙe ya aiki da sunnar annabi, ga abin da Allah ya gadan masa. Kullum sai an faɗi sunan Imam Ahmad bin Hanbali, kullum ta Allah sai Allah ya buɗe an faɗa. Ko ka duba littafinsa Musnad, Musnad da Imam Ahmad ya kawo hadisin annabi ya fi 30,000 a ciki. Duk hadisan manzon Allah zai dinga kawo hadisin sai na Abubakar gaba ɗaya sai ya kawo shi ne ma'anar Musnad din. Hadisan Aisha gaba ɗaya sai ya kawo su, hadisan Abu Huraira gaba ɗaya sai ya kawo su. Duk wani hadisi Abu Huraira sai kawo sai da ya kawo shi. Haka ya dinga ɗaukar sahabbai yana faɗa hadisan da suka rawaito.
Iya wannan hidimar da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kuma alkawari da bishara da Jibril ya masa cewa an naɗa shi jagora ila yawmil qiyamati, za a dinga bin sa. Saboda mazhaba ce tabbatacciya kuma ingantacciya karɓaɓɓiya a wajen malaman musulunci. Allah ƙara muna albarka.
الفصل الخامس.
Shi yasa a yi haƙuri, a yi biyayya ga bayin Allah. In an bi malamai za a samu ilimi. Amma mutum ya ce ba shi da malami, shi ya naɗa kansa, jahilai suna zuga shi cewa shi malami ne, to ɓannar da za a yi tana da yawa. Shi yasa har kullum wa min ilmi wasba fi buhuri fawaidi, kullum ka kutsa kana zuwa gurin malamai kana neman ilimi. Amma jahilai su naɗa ka kai malami ne, ana zuga ka, to sama kake hawa babu wando, kallon ka ake ta yi tsirara abin da kake. Irin abin da ya faru da Abu Hanifa da almajirinsa Abu Yusufa. Abu Yusufa ce masa ake ma Abu Hanifa in an gan shi, so da gani ake duk ilimin ma Abu Hanifa tare da zaman Abu Yusufa a gaban Abu Hanifa ta ba, an gani ake duk wani ilimi da Abu Hanifa yake da shi, Abu Yusufa ma ya iya, ya ma san shi. Shikenan sai ya ɗauke ƙafa, sai daina zuwa makaranta. Ai shi ma yanzu ya kafu, ana ganin ai ya zama malam, an fara sa masa lasifika da kyamara a gabansa, ni kenan ya zama malami. Astaghfirullah. Ka koma makaranta, ɗauki littattafan ka ka tafi makaranta. Sai Abu Yusuf, Abu Hanifa ya je duba shi rashin lafiya, sai ce a'a Abu Yusufa, da ka mutu da ilimi ya zuba. Sai ya ji a to abin da ake faɗa fa gaske ne, yanzu har malam ya mun shaida ilimi na ya kai. Shikenan ya daina zuwa makaranta. Kenan sai wani bako ya zo wajen Abu Hanifa karatu, sai ce da shi to abin da za a yi, Abu da Allah ga tambayoyi a kai su wajen Abu Yusufa, eh ya amsa mana. Shikenan sai bani ba Allah Abu Yusufa an harɗe a makaranta ana sauraron ɗalibai. Na'am, ne tambaya, waye mai tambaya? Yadda ake ta jeho tambayoyi a gidan rediyo ko ga wannan ga zai ce masa to ya Imam, ina da tambaya. Ce me tambayar ka? Yace do Allah mutum ne ka bashi wankin kaya yi maka, da ka je karɓar wankin sai ya ce maka baka bashi ba, sai ka dawo, bayan ka dawo sai kuma ya kama kayanka a goge a wanke, za ka biya shi kuɗin wankinsa ko ba za ka biya shi ba? Sai ce za ka biya shi kuɗin sa. Sai ce ba haka ba ne. To ba za ka biya shi ba? Ce ba haka ba ne. Sai to tambaya ta bi da Allah, nama ake dafawa sai shirwa ta ɗauko mushe sai ta jefa a ciki, yanzu wannan naman a ci ko ba za a ci ba? Sai ce sai a ci mana. Sai ce ba haka ba ne. Sai ce to sai ba za a ci ba. Sai ce ba haka ba ne. Sai ce a'a. Sai to malam bara dai mu dawo ɓangaren ibada, wancan mu'amala ce. Yace to Allah sallah da farilla ake fara ta ake shigarta ko da sunna? Sai ce da farilla. Sai ce a'a ba haka ba ne. A to ai da sunna ake shiga. Ce ba haka ba ne. Sai ce to ya abin yake ne, kai yi bayani mana, she ba ɗalibi ba ne malami ne. Sai ce i ai da ne maka tambaya cewa mai wanki in ya zo ka bashi kayan wankinsa ya maka wanki, idan sanda ka zo karɓa ya wanke ya goge ya ƙi baka, to a lokacin ba za ka biya shi haƙƙinsa ba, domin ya zama to gasibi, ba za ka biya shi haƙƙi ba a lokacin, la haƙƙa li gasiba, ba za a ba shi ba. Amma in sanda ya kazo bai wanke ba, sai bayan ka tafi ya wanke ya goge ya kawo, to ya cancanci ka biya shi haƙƙinsa. Ya ce to shirwa ba, ya ce ai shirwa ta ɗauko mushe idan ta sa shi a cikin nama, to za a duba sanda ta sa nama, idan naman ya dahu to sai a cire mushen, a zubar da roman, a wanke naman, a ci nama. Amma in sanda ta jefa mushen naman bai dahu ba, to a lokacin sai a zubar da mushen da roman da naman, ba za a ci ba. Ya ce to batun sallah ba, ya ce ai sallah ita dai kabbarar harama mai ce farilla ce, daga hannu don kabbarar harama menene? Saboda haka za ka yi Allahu akbar, da farilla da sunna ake fara sallah. Zai ce kai ku tashi kawai kuma makaranta. Ina na ba za ashe shi ya yanzu bai zama malamin ba ma. Yake na ma shegari kawai to makaranta shi ma nan da ɗaya to yana zuwa ya zauna aka ya gaiza Imam Abu Hanifa, suka gaiza Abu Hanifa, ya ce ko dai mawanki ne da kai, ko mawanki ne da kai, ta sun koyar da kai. To da zarar kaga ka kai Shikenan, fawqa kulli zai ilmin alim. Ka zama to jahilai suna ziga ka, ba wanda zaka je ka durƙusa kai ilimi a gurinsa. Ai daga nan cewa an nuna cewa jahilcin ya ƙara bayyana a fili. Eh, ai ba wanda ya isa ya ce shine ya cancanci ilimi na gabaki ɗaya ko ba shi da malami. Ai babu wanda ya isa wannan abu, babu wanda ya isa a duk inda kake kuwa. Tunda har Annabi Musa yayi wa da'awar ilimi, Allah ya kai shi gurin Haliru, ya kai shi gurin Haliru kuma aka koyar da shi, ballanta na kai. To Allah ya ba mu fahimta. To da ka yi ƙoƙari dai a koma makaranta.
الفصل الخامس.
Fasali na biyar.
خطر مخالفة أمره صلى الله عليه وسلم.
Subhanallah. Hadarin saba wa lamarin manzon Allah. Can ya gaya maka dole ka bi annabi, to in ka saba wa annabi ga makomaka.
ومخالفة أمره وتبديل سنته ضلال وبدعة.
Saba wa lamarin annabi, canja wa annabi lamarin tsarin sunnarsa, wannan abin bata ne kuma bid'a ce.
نعم. متوعد من الله عليه بالخذلان والعذاب.
Allah ya yi alkawarin duk wanda ya saba wa manzon Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabar da shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa azaba ya kona shi.
قال الله تعالى:
Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa:
يحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wallahi mutane su kiyaye saba wa manzon Allah. Duk wanda yake saba wa manzon Allah, wallahi ya saurari fitinar Allah. Allah ya ce ba zan ƙyale shi ba. Ka saba wa Mahmudu Zati, wallahi ba zan ƙyale ka ba, in ji Allah. Kuma bayan na jarrabe ka da bala'i da musiba, to ina gaya maka kuma ka shirye zuwan azaba mai raɗaɗi. Saboda ka ba a saba wa annabi a zauna lafiya. Saba masa in kai, Allah ba zai ƙyale ka ba, ya kuma ka shiga cikin mutuncinsa, ya ka shiga cikin alfarmarsa. Saba masa in kai a abu, Allah ya ce ga abun ga makomaka, yaya kuma ka shiga cikin alfarmar da Allah ya bashi.
وقال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى
Allah ta'ala ya faɗa: wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Allah tabaraka ta'ala ya ce kai ka gaya musu duk wanda yake jayayya da manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana shine manzon Allah, yaki bin gaskiyar, ya koma bin son zuciyarsa da ra'ayinsa da sha'awarsa da abin da ya ga dama, ya ƙyale zarafin annabi. Allah tabaraka ta'ala ya ce ya bi tafarkin da ba na mummunai ba. Allah ya ce to ina mai tabbatar ma wallahi sai na zubunta masa azaba. Ba za a wanye da Allah lafiya ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi ba a tunkararsa da abin da ba daidai ba Allah ya ƙyale. In kana son ka ga fushin Allah to ka taɓa manzo Allah. Yanzu nan Allah zai yi fushi. Allah baya afwa ko baya rangwame.
الآية.
Karanta ayar zuwa ƙarshe.
قال حدثنا أبو محمد عبد الله بن أبي جعفر وعبد الرحمن بن عتاب بقراءة عليهما.
Duk na karanta hadisan a wajensu.
قال حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد قال حدثنا أبو الحسن القابسي قال حدثنا أبو الحسين بن مسرور الدباغ قال حدثنا أحمد بن أبي سليمان قال حدثنا سحنون بن سعيد قال حدثنا ابن القاسم قال حدثنا
Sahnunu. Almajirin Imamu Maliku, Malam Sahnunu. Malami masanin fiqh, zahidi mai tsoron Allah, Imamu Suhununu.
قال حدثنا مالك عن العلاء بن عبد الرحمن
Kaji ba? Wancan Qasim bin Muhammadin, almajirin Imamu Maliku.
نعم. عن العلاء بن عبد الرحمن.
Dan Qasim Dan Qasim da ake cewa dan Qasim.
نعم. عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه
Ana Abi Hurairah ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-maqbarati. Abu Hurairah ta ce wata rana manzon Allah ya fita makabartar Baqi'a, wannan makabarta mai kallon ɗakin manzon Allah. Da ka fito daga ziyara babu salami, to makabarta ce take kallon ka. Ƴaƴan annabi da matan annabi da sahabban annabi duk suna wannan gurin. Saboda da ka fito ziyarar annabi je ka can. Da ka duka su ma kai musu wannan addu'a. Manzo Allah cikin dare saboda husnul ahadi tsakar dare yake fitowa ya je wannan makabartar. Tsakar dare annabi yake fitowa ya shiga cikin makabartar Baqi'a. Saboda husnul ahadi, wanda suke tare da shi yanzu sun riga shi gidan gaskiya. Saboda haka baya manta da sai je tsaya kan kabarin su yana wane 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 wane, yana tuno irin rayuwar da suke da annabi tare da shi. Kai ko yanzu wani abokin naka ma yaushe kake tuna shi? Gidansa ma baka je ba, bare ka tunani ya ƴaƴansa suke yanzu, ya wani rayuwa suke yi, suna sun ci abinci yau, wai ba aminin ka ne. Amma da zarar ya faɗi ƙasa ta cika idansa, shi ke nan kai da su. In ta kai ta kawo ma kai zaka siya gidan nasu. Wai aminin ka kenan. Ba kai musu Lahadi na annabi ba. Ayan ya annabi sallallahu alaihi yake gaya mana, wanda ya mutu ana bin sa bashi, manzo Allah ya ce fa alayya.
Ni zan biya, a zo kaina ni zan biya. Amma in ya bar wani abu, ya ce na bawa iyalinsa. Amma in dai ka mutu ana bin ka bashi, annabi ya ce bashin ya dawo hannuna. Ga aitam kula da marayu, ƴaƴan wanda ya mutu annabi zai ɗauki nauyi a cigaba da rayuwa da su. Amma kai yanzu ba ma abokinka ba, ɗan uwanka ma, in aka yi rashin sa'a ya faɗi ya mutu bai bar wani abu ba, in kaga yadda za a dinga da ƴaƴansa sai abin da Allah ya kaga yadda za a kula da su, to ya ɗan bar wani abu. Ka yana cewa ai inda hali ma ni matan ma sai na aura saboda yara, ƙarya yake yi. Inda laifin sai zai auri mata ba wani dan yara, dan kansa zai in ba shi kuɗaɗen yaran zai danne shi kenan, buƙatarsa ta biya. Amma ba wai a duba matsayin koyarwar manzo Allah a cikin marayu ba. Simalul yatama fa ake ce masa, simalul yatama ismatul lil aramili, katangan marayu, rumfar wato mata zaurawa shine manzo Allah. Ya ga maraya yanzu yanzu annabi hankalinsa ya tashi. To mu ko yanzu na marayun ake ɗaukiya, na marayun ake cinyewa. Saboda ka ayi ƙoƙari a ɗabi'antu da siffa irin ta annabi a cikin wa'annan abubuwa. Marayu da zaurawa ku taimaka musu, ku kula da su, ku shiga cikin su, ku taimaka musu irin yadda annabi yake.
وذكر الحديث في صفة أمته.
Sai manzo Allah sallama yake ambatan siffar al'ummarsa da zai gani a filin alkiyama.
وفيه
A cikin su akwai magana da annabi ya ce
فليزادن رجال
ranar alkiyama nan an tashi sai in ga ana kore waɗansu mutane daga tafkin alkausarata
كما يزاد البعير الضال
kamar yadda ake kore ɓataccen raƙumi daga cikin garke.
فأناديهم ألا هلموا
Sai in dinga kiransu, kai ku ƙyale musu, nawa ne, ku taho mana, kai ku taho.
فيقال
Sai a ce da ni
إنهم قد بدلوا بعدك.
Ai bayan kai sun kai wa fatiyar Rasulullah duk sun canja maka tsarin addini, duk sun canja maka tsarin addini ya Rasulullahi.
فأقول
Ni ma da kaina sai in dinga cewa ku yi nesa da ni, mutumin da ya canja ya banni ai ya koma ya resa ya yi nesa, ba zan kula shi ba. To akan kana neman ka rabu da Allah lafiya, ka haɗu da Allah lafiya, to ka riƙe manzo Allah kuma ka bi annabi cikin abin da annabi ya zo da shi.
وروى أنس رضي الله عنه
Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
ومن رغب عن سنتي فليس مني.
Duk mutumin da baya kwaɗayi baya nema akan sunnata, to wannan ba nawa ba ne, babu ni babu shi. Wanda bai damu da ya kula da sunnar annabi ba, Allah sallama ya ce a gaya masa to shi ma babu ruwansa da shi.
وقال من أدخل في أمرنا ما ليس منه فهو رد.
Annabi sallama ya ce Duk mutumin da ya shigar da wani abu a cikin lamarin addini namu wanda baya cikin addinin, to shi ba nawa ba ne, babu ruwana da shi, in ji manzon Allah. To da ka kiyaye canjawa annabi lamarinsa.
وروى ابن أبي رافع
Ibn Abi Rafi'in ya rawaito daga mahaifinsa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce
لا ألفين أحدكم
muttaki'an ala arikatihi, kada wani ya bari in same shi akan ya jingina da fulansa ko matashinsa ko sandarsa.
يأتيه الأمر من أمري
Lamari daga cikin lamari na ya zo masa daga irin abin da na yi umarni da shi ko na yi hani gare shi, sai ka ji mutum yana cewa ni ban sani ba, ni ban sani ba.
مما أمرت به فيقول لا أدري ما وجدنا به
Ai ni ban ga wannan a cikin littafin Allah ba, da ma na ga ya zuwa Qur'ani da na bi Qur'ani yuna kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to irin wayannan babu ruwana da su. Duk abin da za a yi wannan sun daɗe da awace da ta daɗe da fitowa. Al-Imam Suyuti har littafi yayi akan wannan mutanen wanda su Qur'ani kurum babu ruwansu da hadisin manzon Allah. Yayi littafi wanda ya kira shi Miftahul Jannati fi Ihtijaj bis Sunnah. Ya rangade su ƙwarai da gaske cewa dole ne ma wanda yake da'awa da Qur'ani sai ya haɗa ta da hadisi. Dole ne sai ka haɗa shi da hadisi, dan da yawa abubuwan da ya zo na addinin musulunci hadisi ne yake fakkin su. In Qur'ani ya faɗa to hadisi sai ya fakkin su. Da Qur'ani ya ce ai sallah, a ina aka gano sallah? Azhar, la'asar, magariba, isha, ina aka gano? Ta bakin sayyidina Rasulullahi, ta aikin manzon Allah, a nan aka gano su. Ya za a yi azhar? Ga ta nan guda huɗu ce annabi yayi, aikin manzon Allah. Shi aka ba wa Qur'anin, shi yake fassara Qur'anin. Saboda haka ba za ka raba Qur'ani da hadisin manzon Allah ba. A duba Suyudi yayi bayani sosai.
زاد في حديث المقداد رضي الله عنه.
Ya ƙari a hadisin nan na Magidadu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
ألا
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
إنما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله.
Ai Allah ta manzo Allah sallama yana haramta duk abin da Allah ya haramta, shi manzo Allah yake haramtawa. Amma manzo Allah baya haramta abin da Allah ya halatta.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
وجيء بكتاب في كتف.
An zo wa manzo Allah sallama da wata takarda ko wani allon kafaɗa na dabbobi, a jikinsa aka rubuta Kafa bi qaumin humqan dalalan.
كفى بقوم حمقا. أو قال
Sai manzo Allah sallama ce kai, ai ya ishe wa mutane wauta ko ya isi bata a cikin mutane.
أن يرغبوا عما جاء به نبيهم.
Ila gairi nabiyihim aw kitabin gairi kitabihim, a ce ga littafin annabin su amma suna kallon wata attaura ko injila ko zabura. Ga annabi Muhammad kana kallon wani, ga na a cikin ku kuna ɗauko magana wani annabin. Shikenan sai hadara ta fara kishi kuma. Yace tun ga mutane daga annabinsu ga littafin annabinsu amma suna kallon littafin wani annabi, kamar ga na a cikinsu amma har suna hango wani annabin. Tun fa a zamanin sai yake faɗan wannan. To kai yanzu ina ka gano kamar annabi? Ina ka ga aja anjala ashkala? Ina ka ga ahadabal ashfari irin manzo Allah? Cika zuciyarka da shi kurum, dale kowa a baya, ka riƙe sayyidina Rasulullahi. Ina ma to wani me yake da shi da zaka tuna shi? Me ya mallaka a gun Allah da zaka yi fatan ka zauna tare da shi? Kana dandalin manzo Allah? Ai wanda yake wannan babbar kadaurar ta annabi, billahi allazi ya tsere wa tsandauri. Ai jira muke kullum alƙiyamar ta tashi, kaga yadda Allah zai buwayantar da annabi Muhammadu. Kuma lokacin masoya za mu yi murna, makiya za su riƙa cewa ba shi ba ne, ba shi ba ne. Za ka gani kai kana murna ga irin abin da Allah ya wa annabi, ya tinkaro duk annabawa sun koma baya, shi kada ya ce zance a filin. Irin yadda kake ji kawai shi kaɗai muke faɗa, shi muke so, shi muke bi, kuma shi za mu ci gaba da ambata, maulidinsa ba za mu daina ba. To haka za ga filin alkiyama kowa da irin abin da zai kawo yana neman shiga a gurinsa, sai ya yi sainin ya yadda Allah zai saurari mutane. Annabi ne da in ya yarda Allah sai ya yarda.
فنزلت.
Shikenan sai wannan aya ta suratul Ankabut ta sauka.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Bai ishe su su riƙe littafin da na baka ba, har sai sun kalli wani littafi na wani attaura ko injila. In ka bayyana komai babu ne ya rasulullahi, tun da ka zo duk wani annabi ya shafe, ba a maganar wani annabi. Da wannan ne yahudu da nasara suka halaka, ba dan addinin su ba gaskiya ba ne ba, a gaskiya ne, amma tun daga Muhammadu zati ya bayyana to duk wani addini ya kare, kuma nasa ake magana, shi kadai ake bi.
الآية.
Karanta ayar zuwa ƙarshe.
وقال صلى هلك.
Annabi sallama ya ce, har manzo Allah sallama yake cewa da sayyidina Umaru, law kana Musa hayyan, ya ce ma wasu abu illa tibai. Kai Umaru, kana zuwa mun da attaura, wallahi da Musa yana raye attaurarsa ba za ta yi tasiri ba sai ya biyo ni. Shi ma Musa yana raye guna zai zo, za ka ɗauko min wani abu na Musa. Ina wani na tuba ya Rasulullahi, na tuba ya Rasulullahi, na tuba ya Rasulullahi. Gani ne an rubuta abubuwa masu girma da nauyi, shi sa na kawo ai mun bayani. Kana sake irin wannan. Musa in yana nan nan zai zo. Je musu littafin. To annabi ya ce Musa zai zo gunsa, kai ba za ka tafi gurin annabi ba? Sauri ka tafi Madina ka gaisuwa. Ka gaida manzo Allah. Tafi ka je ka gaishe shi.
وقال صلى الله عليه وسلم المتنطعون.
Annabi sallama ya ce kai mutanaddi'una dai sun yi halaka, su ne masu wuce gona da iri.
نعم. وقال أبو بكر الصديق.
Abubakar Siddiq Allah ya kare da gare shi ya ce
لست تاركا شيئا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل به إلا عملت به.
Na rantse muku da Allah ba zan ba duk wani abu da na ga annabi yana yi ba. In dai annabi yayi ni ma sai na yi. Inni akhsha
إن تركت شيئا من أمره
an azi, ina tsoron in bar wani abu da annabi yayi, in na bar shi ƙarshen ta zai na bata. Annabi baya cikin mu a zahiri, dan haka in na bata ba wanda zai gyara mu. So da haka ba zan bar abin da annabi yayi ba, ina nan akan yadda annabi ya tafi ya bar ni. Shi yasa da manzo Allah ya shirya Usama zai tafi yaƙi, zai jagoranci yaƙi. Manzo Allah yana wafati, zai na Abubakar abin da ya fara zantawa kenan. Wannan ayar ya ce a fito a tafi. Aka yi hurubun radda, ya zartar da zaishin Usama, ya ce ya zo Ana ya zaka sa yaro? Ya ce Annabi ne ya sa shi. Ce ai Annabi ba shi da lafiya lokacin. Ya ce oho, ni dai Annabi tun da ya sa shi wallahi sai na je. Kuma sai na Abubakar ya fito, Usama na doki, ya riƙe linzamin yana tafa da kafa sai da ya kawo shi bakin wajen Madina. Ya ce Annabi ne ya naɗa ka ka tafi, don haka na zartar da wannan tafiya. Duk abin da Annabi ya ce a kansa zan tsaya. So da ya kuma so ya manzan Allah, kowa ya riƙe gwadaban manzan Allah, ya riƙe abin da Annabi ya koyar, ya riƙe tsarin manzan Allah, ya tsaya inda Annabi ya tsaye da mu. Mu bari inda Annabi ya tsaya mu tsaya, inda Annabi ya haska mu tafi. Allah ya tashi mu tare da shi. Allah ya mana baiwa ganin sa, mana baiwa soyayyarsa, cika mu da ƙaunarsa da biyayya a gare shi. Barkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم.